Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Babu wata jarumar da ta zo fim da budurcinta, in ji Sallau Daɗin Kowa. Zuwan Malam Abubakar Salihu dandalin Gabon ya tada ƙura. A wata hira da aka yi da jarumin Kannywood Umar S. Jigirya da aka fi sani da Sallau a shirin Daɗin Kowa, a wata kafar yaɗa labarai, ya yi wani bayani mai buƙatar fashin baƙi. Inda ƙoƙarinsa na kare sukar da ake musu na cewa suna ɓata yara mata a masana'antar, ya jefa wata magana mai kama da zargi ga wasu daga matan Kannywood ɗin. Inda ya ce na kyautata zargin ba wacce ta zo Kannywood ɗin tana budurwa, wasu ma sai da suka hayyafa suka zo.
Abin da na kalla a nan shine duk wanda ya ce zai shigo harkar fim, marabansa ya shigo.
A shawarar ka kenan.
Sana'a ce ai, yi mana ya zo ya yi. Amma tun daga farkon farkon asalin zuwansa da wace irin manufa ya zo, da yanayin manufar da ka zo, yanayin abin da za ka tarar kenan. Ai mu mun shigo harkar fim, da na shigo me yasa ban ce an karɓa min kuɗi ba? Me yasa ban ce an lalata min tarbiyya ba?
A to ai kai namiji ne wai.
A matan nawa ne suka yi haka? Yanzu waye ya lalata wa Hadizan Sinema tarbiyyarta? Gaya min. Babu. Duk wanda suka zo suke cewa an lalata musu, an musu waye, dama a gutsure suka zo, dama a lalacen suka zo, dama wallahi dama lalatattu ne. Babu wata budurwa, ina mai tabbatar maka wannan, wallahi ba zan rantse ba saboda bani da tabbas, amma kuma ina da ƙwaƙwalar yaƙini da zargin cewa ba wacce ta zo a budurwa industry, ban taɓa ganin ta ba. Sai ka samu tana da ɗanta ɗaya ta bari a can, wata ma huɗu sai ta zo nan ta ce ba ta taɓa haihuwa ba, wata ma nawa, suna da yawa.
To amma kuma Sallau, ai misali wai dan mace ta shigo a bazawara cikin masana'antar ai ba wani abu ba ne.
Eh, ba wani abu ba ne, amma kuma me ya zo ce an lalata ta? Dama lalatacciya ce ta zo, ta yi kuma tsallake tsallakenta, ita ce can Shagamu, can abin nan ya sunansa, Alaba Rago, ita ce ina ne, ita ce ina ne, sannan ta zo nan daga ƙarshe kuma wata ce wai an karɓo mata kuɗi an lalata, to hannun wa ta faɗa? Yan fim ne?
Wannan batu na Sallau gaskiya ne, akwai matan da suka zo a zaurawan sun taɓa aure, amma batun ba wacce ta zo a budurwa a nan gizo ke sakar. Domin ku akwai wanda kowa yake da tabbacin sun zo masana'antar ba su taɓa aure ba, irin su Maryam Yahaya, Nafisat Abdullahi, Amal Umar, Rahama Sadau da wasu da dama waɗanda tarihi bai taɓa bayyana cewa sun yi aure kafin su shigo fim ba. Wanda batun cewa ba su shigo da budurci ba kuwa ya tafi wani babi na daban. Banda ma waɗanda tashi kawai suka yi saka gansu a fim ɗin tun ba su balaga ba, irin su Ummi Rahab, Maryam Booth da sauransu. Ko da dai Sallau ya ce ba zai rantse ba, amma yana ƙarfafa zargi, to wannan zargi nasa dama akan hanya yake. Domin ko zargin da wasu da dama daga cikin mutanen gari ke yi kenan akan yan fim ɗin, wanda a ƙoƙarinsa na kare su kuma ya sake zarma su, wanda kuma sanin kowa ne, ko da matan fim ba su zo suna yan mata ba. Amma fim ɗin idan wasu yake ƙara buɗewa da yawon ƙasashen waje, kwanan hotel-hotel da sauran abubuwan da ake zargin nasu da shi, wanda sai dai waɗanda Allah ya tsare, da fatan Allah ya samu dace. A yayin da ake suka 'yan fim da ganinsa a matsayin wasu ashararai, wani malami mai suna Abubakar Salihu Zaria ya shafa wa kansa kashin kaji, inda ya halarci dandalin Hadiza Gabon inda ke tattaunawa da 'yan fim. Wanda wannan halartar shirin da malamin ya yi ya zama ya ɗora wa kansa jakar tsaba, inda malamai 'yan uwansa da sauran gama garin mutane suka yi masa ca.
Kawai ne ma ci uban mutum, ka ce ma ci uwar mutum, kai ma haka ake yi ai. Duk wanda ya lafto maka, ɗebo wata ka gamza masa. Duk wanda ya zagi ubanka, ka zagi uwarsa. Har kawai wani ya zo ya zare muku idanu a anguwa.
Ba shege.
Ba wani shege. Kai ma ka ce ba wani arne. Ai arne na gaba da shege. Kar ka yadda ma fafa mutum, ka ce ma kashe mutum. Ai da fafewa da kashewa akwai bambanci.
Ko da dai Hadiza Gabon tun fil azal ba wai ta buɗe shirin ba ne dan zallar tattaunawa da 'yan fim ba, domin takan gayyato shahararrun mutane da suka yi shura a wasu fannoni daban, wanda har a malaman ma ta taɓa hira da Sheikh Ibrahim Khalil, wanda dama an san yana daga cikin malaman da ke bawa 'yan fim ɗin fatawa halaccin yin fim ɗin, wanda shi a fahimta sama karta da lido in ba na kuɗi ba ne duk ya halatta su, amma ganin malamin Izala a wannan dandali ya sa lamarin ya girmama yawan mutane.
Kunun banza a faro-faron banza yake karewa. Wallahi ina takaici, ina takaici, ina takaici ƙwarai da gaske a matsayin wannan ya zamo malami, mutum mara kamun kai.
Ya zama malami, kuma malami na izala, malami na izala wanda bai da aji, kullum cikin wasa da dariya a karatu. Allah ba abun wasa ba ne ba, Allah ba abun wasa ba ne ba. Amma kullum burinsa ya baku dariya, ba ya burinsa ku gane ba, kawai zai karkaro wata labarin ya bayar, ba abin da ya dame shi. Wallahi ba abin da ya dame shi. Ai tunda na ga mutumin nan har zai iya zuwa ɗakin Allah, wasu su ɗauki nauyinsa ije yi masa addu'a, 'yan siyasan nan su ɗauki nauyinsa, ba kunya ba tsoron Allah, ya sulfi ya ne wa ɗan siyasa addu'a, kuma wai ya turo. Malami ne shi na izala, amma ka je ka ga kafar wandonsa take teki. Malami ne na izala baya riƙe hannu, wanda ya san sunna ce ta annabi. Malami ne na izala ko tsilin gashi guda ɗaya, wasu ko da yake wasu sun ce shagiri ne bai da gashi, amma akwai zubar da mutunci. Ka je gurin waɗanda suke koyar da fasikanci, waɗanda duniya ta tabbatar ba mutanen kirki ba ne, daidai ne ka dinga mu'amalantar su, har su gayyace ka shirin da ba addini ake yaɗawa ba, hajarsu suke yaɗawa ta 'yan nanaye. Kuma ka je ka zauna, na san da tambaya za a maka akan addini, ita bata isa ta zauna a kujerar ba, domin za a samo malami masanin addini ne ya yi tambaya. Amma mutanen da su kansu ba tsarkakakku ba ne ba, su za ga kana mu'amala da su. Wanda tun a cikin Akhdari, ai malami Akhdari Abdulrahman ya yi bayani akan waɗanda suke fasikai, zama da su ma in dai ba lalura ce ta kama ku zauna da su ba, wallahi bai kamata ka zauna da su. Amma kai ba ma gayyato ka ma su suke gayyato ka, ka zo ka shiga cikin wani shirinsu wanda isu isu suke yin wannan. Ku biyu ne a malamai kuka taɓa zuwa wannan shiri, daga Ibrahim Khalil sai shi. Ko Malam Ibrahim Khalil a Kano ba wanda bai san shi ba. Amma zubar da mutunci dai, wannan irin zubar da mutunci yayi yawa. Tamkar irin gidanku mutanen kirki ne, sai a samu wani bare, wani zakka a ciki ya dinga ja muku magana. Wallahi haka nake ganin wannan malamin a cikin dai malamai na izala. Izalar ko ta Bauchi ce ko ta Jos ce, tunda sunansa ɗan izala dai ɗan izala ne. Malami mara kamun kai, kullum burin kawai ka ba da dariya. Kuma yanzu kaje, wallahi zan saurari ban taɓa saurara program ɗinta ba tun da take yi, amma zan saurari nasa. Na san shirme da baragada kawai zai je. Ai Allah ka tsare mu da irin wannan malanta, Allah ka tsare mu da zubar da mutuncinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya malam, wannan abubuwan akwai gyara, akwai gyara. Kwanan nan aka gama buɗe zanin kima daga, aka gama maganan fito, aka gama maganan koyo kasuwa ta watsa ɗin ko da ya ci riba, ana haɗa maka da kiɗa. Duk wannan bai ishe ka darasi ka tsaya ka nutsu ka yi aikin da ya kamata ka yi ba malam. Sunna fa ɗaya ce kawai, kuma sunnan nan da ka ganta wallahi duk abin da ake cikin faɗa cikin ta gaskiya ne, babu comedy a cikin sunna, babu comedy. A matsayinka na babban malami, a matsayinka da kake da matsayi, a matsayinka na mai kima a idon mu ɗalibai, wallahi bai kamata a ce ana irin wannan ba. Baka je Sunna TV Abuja ba, baka je Sunna TV Bauchi ba, baka je Ikra TV ba, baka je Al Irshad TV ba, baka je Al Furqan TV, baka je Darus Sunna ba, duk ba su gayyace ka ba. Sai wata ce za ta gayyace ka wai TV show nata, wanda ta gama fina-finanta, ta gama kaɗa ɗuwar waya a gaban maza, ta gama kaɗa ɗuwar waya, iyayenta sun gani, ƴaƴanta sun gani, ɗan uwanta sun gani, wai za ta gayyace ka, kaje ka ce mata ni. In ba wa'azi za ka mata akan ta ji tsoron Allah, ta dawo ta daina waɗannan abun ba, aikin banza ne. Zaman mace da kima, in ka ga mace mai kima, mace da Allah yake alfahari da ita, mace da manzon Allah yake alfahari da ita, duniyar musulunci ke alfahari da ita, wallahi ita ne wanda take zaune a gidan mijinta. Wata ma wallahi ba a ganin fuskanta, wallahi sai dai yan uwanta sun je ko kuma ta je gida. Ba za mu a san wa matar wani ma ba za ta taɓa ganin kalanta ba. Saboda me? Saboda musulunci ta nutsu a ciki. Amma na ta gayyace ka kaje, ba abin da aka je sai dai a yi hira. Gaskiya a gyara malam, a gyara har ga Allah. Wannan ba wai a muna faɗa maka wajen baka sani ba, a fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wannan haka Allah ya ce, fa zakir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaddir illa man tawalla wa kafar. Tunatar abin da ka sani ne muka ƙara tunatar da kai.
Ba mu ce dole aka ba tilas, wallahi ba tilas. In ka ci gaba da yi dai, wannan abin zai zo ya disa shi da awanka da sunna ne. Allah Ubangiji ya shirye da mu hanya madaidaiciya. Amma gaskiya wannan abin bai yi ba, wallahi gaskiya bai yi ba. Allah ya sa mu dace.
Wannan ziyara wacce ya kai wannan waje, za mu ga cewa zarge-zarge sun yawa a kan shi, akan wato yadda yake yin tasarrufi yayin da yake wa'azi, kamar marigayi a Sheikh Allama Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi yana ganin cewa kamar yayi mai kama da 'yan dirama, yace da ya zaci dan dirama ne saboda yanayin yadda yake yin wato ko tasarrufinsa, yadda yake yin wasu wa'azuzzuka, kamar da wasu 'yan social media suke ɗauko waƙoƙin 'yan dirama su haɗa da nashi ko su yanko wata magana. Duka dai waɗannan abubuwa ne da suka gabata waɗanda suke ba da wani hoto cewa shi Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria ɗin kamar wani ɗan dirama, to amma kuma malamin addini ne. Haka zalika hoton shi da gani da wani ɗan dirama, ɗan barkwanci da ake cewa Madagwal. Wannan ma ya sa an ƙara ganin cewa a'a, ya aka yi malami ya hoto da ɗan dirama irin haka? To kuma yanzu sai gashi wato Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria, Allah ya yafe masa, an gan shi tare da ita wannan mata a cikin ɗakin ta na labarai wanda take gayyato shahararrun 'yan fina-finan Hausa. Wannan ya janyo soke-soke kamar da muka faɗa. Mecece matsayin mu game da wannan abu? Hakikanin gaskiya, da na ga ana ta magana akan abin, ban ji daɗi da ake ta suka shi wannan malami ba, saboda duk inda aka ce ga wani malami wanda yake karantar da addini, ko da a ce yana da kusakurai, to kuma fa wannan alherin nasa yana nan a matsayin alheri. Zai zauna akan kujera yayi tafsiri, zai zauna a kujera ya yi bayani na ilimi daidai da ilimin da Allah ya bashi da fahimtarsa, ko da ya saba wasu malamai, ko da sauran malamai na kallon shi a matsayin iliminsa bai kai wannan bigire ba, to amma dai malami ne, yana da ɗalibai da suke girmama shi a wannan a gurgurdan abin da Allah ya bashi. Haka zalika dama ai a rashin malamai akan yi malamai, haka duniyar take. Dai da ka ce ga wani bujimin malami, to ai dama akwai wanda ya fi shi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Yadda ka an ce wani ai ba ilimin sa bai kai ba, to akwai gurin da in ya je kuma shine malami din. Inda aka ce ga wani bujimin malami, watakila an je wani lungun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامحوني علمائي مشايخي، سامحوني، سأرد على هذا الرجل، وسميت الرد رد الناصح إلى أبي بكر صالح. يا أبا بكر، زيارتك إلى بيت خديجة غابون ماذا تعني؟ ماذا تعني هذه الزيارة؟ كرسي، بيت، إلقاء، استقبال، اختلاط مع الفسقة الفجرة، مع المفسدين الذين أفسدوا في الأرض وما زالوا. وهذا الكرسي الذي جلست عليه جلس عليه الفسقة، جلس عليه الشياطين. وهذا المجلس مجلس مخصوص للفساق والشعراء الذين يجلسون عليه ليخبروا الأمة عن حياتهم الفاسدة وعن كل ما قاموا في حياتهم من إفساد تربية أبناء المسلمين. هل تعرف من هي خديجة غابون؟ هل تعرفها؟ إن كنت لا تعرفها، إن كنت لا تعرفها فهي مصيبة كبرى، وإن كنت تعرفها فالمصيبة أعظم. شيطانة فاسقة، ومع ذلك تزورهم وتستقبلهم وتجلس معهم وتوقع. يا أبا بكر القاضي، هذه رسالة خالصة إليك. لقد اختارك الله أن جعلك ناصحا واعظا داعيا مرشدا من جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة. تدعو الناس، دعوتك وجدت قبولا لا سيما عند الشباب. لماذا؟ عينت مفسرا قاضيا واعظا خطيبا. إن كنت تريد النصيحة لخديجة غابون وأعوانها وذرياتها وسائر الشياطين الذين ما زالوا معها، لماذا لا تنصحهم؟
في مسجدك أو في بيتك أو في مجلسك؟ لماذا تزورهم؟ لماذا تجلس على مقعد جلس عليه الشيطان، جلس عليه الفاسق، جلس عليه المجرم؟ لماذا تقعد على هذا الكرسي؟ هذا خطأ ارتكبته. صراحة نحن لا نريد أن نرى تكرار هذا الخطأ. هذا خطأ. كونك أخانا في الدعوة، صراحة تقوم بأشياء لا تناسب الدعوة، لا تناسب الداعية. لو شاورتنا